Local Government, Katsina State, Nigeria. ‘Yan uwa musulmi, baƙi da ‘yan gida da muka hallara a wannan masallaci na Juma'a na garin Funtuwa mai albarka, maza da mata, muna yi muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna tsammani yau ne ya zama 21 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1435, ya kuma yi daidai da 21 ga watan 2 February, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam shekara 2014. Kamar yadda bayani ya gabata, yau ne jajibirin ƙaddamar da wani babban alkhairi wanda ɗaya daga cikin 'yan uwa ahli sunna masu wadata, masu arziki, 'yan uwan alkhairi, Alhaji Umar Abdullahi, wanda an fi sanin shi da suna Kaka, renon wasu marayu bayan Allah domin tallafa masu da tallafa ma zuri'ar da aka ba musu ta iyali a hannuwansu. Wannan bawan Allah muna masa addu'a, Allah ya masa albarka. Allah muna roƙonka ka sanya albarka gaba ɗaya a cikin rayuwansa. Ya Allah, muna roƙonka, kai ka san abubuwan buƙatunsa a gabanka ya Allah. Shi faƙiri ne ya Allah, kai mawadaci ne. Allah muna roƙonka ka biya masa dukkanin buƙatunsa na alkhairi duniya da lahira. Allah ka raya shi rayuwa ta albarka. Allah ka sanya albarka ga dukiyansa da ayyukansa da rayuwansa. Allah ka sanya albarka ga zuri'ansa. Allah ka sanya albarka ga iyalinsa. Allah muna roƙonka ka haskaka al'amarinsa, ka taimake shi bisa ga taimakon da yake yi wa addinin Musulunci. Muna roƙon Allah ya sanya albarka ga wannan haɗuwa tamu ga baki ɗaya. Malamai sun fara gabatar da wa'azoza kafin mu zo, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Ni ban yi mamaki ba, amma dai na yi tsammanin Funtuwa, na yi tsammanin sun samu ci gaba ga ɓangaren filin wa'azi. Tun da na san Funtuwa, ba wani gari a cikin arewa da ya kai Funtuwa haɗa wa'azi. Babu kuma wani gari da ya gaba ga Funtuwa wurin yawan ahali sunna da yawan malamai da yawan shugabannin ƙungiya da yawan alaramomi gaba ɗaya. Mai yiwa kila a wurin alaramomi Kebbi State da Kano kila su kaɗai suke iya ɗan gogawa da su. Allah ya sanya albarka. Sai dai abun da na lura da shi, akwai damuwa guda biyu. Damuwa ta ɗaya, ba a taɓa yin wa'azi Funtuwa ba face sai an samu matsalar sauti. Ba a samun ingantattun kayan wa'azin da za su isa saƙo-saƙo jama'a su ji me ake faɗa. Ba a samun abin nan haske mai ma'ana. Wannan ya nuna akwai buƙatar shugabanni su tashi tsaye su sayi kayan zamani na wa'azi, su kuma tanadi injin wanda adda ƙarfi mai iya ɗauka kayayyaki, domin sun yi mimbari na zamani sama da shekara 5, masha Allah, ko a national suka mallaki wannan mimbari, abin ya yi daidai. Amma gaskiya shekaru da na sani Funtuwa, ban taɓa sanin akwai ranar da muka zo wa'azi ba sauti ya wadatar, kullum kukan sauti ake yi. Ya kamata a gyara. Abu na biyu, Na san wannan karo ne na uku da muka haɗu wa'azi, wanda kowane malami ya hau zai yi wa'azi sai ya ga surutu ya yi yawa, hayaniya da hayagaga, sai mutum ya yi minti 5 kawai ya sauka. Ina tuna karatun da muka yi na ƙarshe, waliman a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe da ya aure a Funtuwa. Ina tuna sai da muka yi minti 5 muka sauka saboda surutu ya yi yawa. Aka sake tilasta mu mu sake dawowa. Gaskiya a matsayinku na ahali sunna malamai, ya kamata ku san wannan ba taron siyasa ba ne. Mun zo ne muna neman yadda Allah, ba a kuma samun yadda Allah cikin karo da sautin ka da sautin ƙur'ani. Sautin kama yana neman ya bice sautin Alaramma Ahmad Suleiman, alhali sautin Alaramma Ahmad Suleiman ayoyin ƙur'ani ne. Idan kuma sautinmu ya fi ƙarfi bisa ga sautin aya Allah, mun ji kunya. Kuma kuna ba gane-gane da gaishe-gaishe muhimmanci a wurin ɗaga kalmar Allah. Wannan ya kamata ku ji tsoron Allah. Kada mu mai da ƙungiyar nan wani abu mai kama da wargin 'yan mata. Allah ya kiyaye. Bisa munasaba da abin da ya tara mu, na ga ya kamata Alaramma Ahmad Suleiman ya karanta mana wasu takaitattun ayoyi daga Suratu Qalam, domin mun taru ne domin ciyar da bayin Allah da kuma taimaka ma bayin Allah. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya bar duniya yana cikin ciwon ajali, bai gushe ba bayin Allah suna kai kukan buƙata a wurinsa, kuma yana alkawali. Ya kai lokacin da in yi an zo da buƙata ya shiga gida ya ɗauko ya ba da. Ya yi zamanin da in an zo da buƙata ya kira wani ya ce ka je da wannan ka yi mai laluransa. Amma ciwon ajali da ya kama shi ya kai sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wata boyar Allah yana kan gado yana jinya, ya rage 'yan awoyi ya bar duniya. Amma duk da haka ba a gushe ba ana kai kukan bayin Allah a wajensa. Muna iya tuna wata ɓoye Allah ta ce, ya manzan Allah, ka taimake ni, ina son ka yi min hidima kaza da kaza da kaza. Tana neman musa'ada. Ma'aiki ya ce mata, ki je an jima ki dawo. Ciyo ya yi mai tsanani amma bai yi hushi ba, ana roƙon shi taimako. Bai yi hushi ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, saboda hikiman taimaka ma bayin Allah, musamman marayu waɗanda Alhaji Umar Abdullahi Dutsen Ma yake so ya tallafa ma kusan sama da 3,000 gobe da safe in Allah ya yarda. Wannan bawan Allah, yanda Allah ya tausaya ma musulmi magabata su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhum, Sayyidina Usman, Abdurrahman bin Auf da sauran sahabbai radiyallahu anhum masu yi wa marayu da bayin Allah hidima, har manzon Allah kan yabar duniya ya yi alkawali ya kuma tabbatar wa masu wa marayu hidima cewa da su da shi yatsa da yatsa a cikin gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah ya shigar da wannan bawan Allah cikin wannan alkhairi. Ma'aiki ya ce, ki je an jima ki dawo. Ta ce, in na dawo ban same ka ba fa. Wannan ya gwada ta fahimci ciyon nan da wuya ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma duk da haka ganin yana cikin lalura da uzuri bai hana ta ta tallata mishi lalurarta da bukatarta ba. Ya Allah, ka cire mana rowa da wasu suke zarginmu da ita. Ya Allah, in abin da suke zarginmu da shi gaskiya ne, mun tuba. Ya Allah, ka cire mana wannan bala'i a zukatanmu. In ko abin da suke zarginmu da shi ƙarya ne, rashin fahimta ne, to Allah ka yahe masu.
Amin.
Ka yi mana gudunmuwa da yadda da gafara ka subhanahu wa ta'ala, mun tuba zuwa gare ka. Domin Allah ya zargi marowaci a cikin Alkur'ani, ayoyi sun fi a ƙirga. Matan nan tana ce da shi, in na dawo ban same ka ba yaya? Ya ce ki je wurin Abubakar radiyallahu an. Wannan ya nuna hasara ya kai hasara ga mutumin da Allah zai ba shi 1,000 na naira, ya kashe 1,000 ba tare da wata halitta Allah ta amfana da 1,000n ba. Ka yi hasara wallahi. Ya kamata in ka sai shayi za ka sha, ko a farkon shan shayi ko a tsakiya ko a ƙarshe, ka yi ƙoƙari ka raga ɗan wani bread, ko da bai wuce luƙuma ɗaya ba, wanda za a jefa a baki sau ɗaya a ci, ka miƙa ma wani bawan Allah. In baka samu bawan Allah da za ka bashi ba, ka ba wata dabba ta ci albarkan arzikinka. In Allah bai baka dabba ba, ka yi ƙoƙari ka samu wani ƙadangare ko wasu tsuntsayen daji ko na gari, ka taimaka su samu cin wani abu daga cikin baiwar da Allah ya yi ma. Ya baƙin cikin mai haɗa girkin gida na ya ci ya suɗe, wani bai lasa miyansa ba. Ya hasara bawan Allah da zai mallaki miliyan 100 bai kai kowa Makka ba. Ya baƙin cikin mai miliyan 10 maraye bai yi sutura da arzikinsa ba. Ya hasara, ya baƙin ciki da wannan alhaji. Ya Allah, in ka san za ka yi mu gwamnoni, ka yi mu ministoci, ka yi mu shugabannin ƙasa, ya Allah, in ka san kana bani arziki irin na Ɗangote, ya Allah, in kana iya bani arziki irin na Aminu Ɗan Tata, kuma Allah ka hana mini wa marayun Allah hidima da miskinai, ya Allah, talauci a habbu ilayya min hadha. Allah ka karɓi rayuwata da talauci ya fi ka bani arzikin da marayu ba za su ci abinci a wurina ba. Ya Allah, in ka san miskinai ba za su ci arziki a ƙarƙashin gumina ba, Allah kar ka bani arzikin da bai da albarka duniya da lahira. Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce, Alarama Ahmad Suleiman, kafi ni ƙwarewa a ilimin Alƙur'ani. Kana iya tuna wata ƙisa ƙarshen Suratu Qalam inda Allah yake cewa inna balawnahum kama
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Amma kuma
ولا يستثنون.
Tun wannan alarama yana ɗan ƙaramin yaro nake sha'awar shi wallahi har yau. Ka san ni ne na farko da na kai shi Kebbi State gaba ɗaya. A Sokoto da Zamfara ni ne mutum na farko da na kai alarama Ahmad Suleiman. Tun wannan lokaci kullum Allah yake daɗa mini ƙaunarsa. Ya Allah, ka yi masa albarka. Allah ka shirya masa da zuri'ansa. An amfana da karatun shi na ƙur'ani, Allah ka sa ya zama mai ceto a ranar tashin alƙiyama. Yana karanta mana wannan aya ya ce, abinda Allah ya faɗa subhanahu wa ta'ala ya ce inna balawnahum, mu mun jarrabe su. Masu tafsiri sun yi rikici wurin damirin balawnahum. Wasu maluma suna cewa wasu mutane ne a Falasɗin Allah ya jarraba da wata irin jarabawa bayan suna cikin rayuwar daula, domin Allah da kansa ya tabbatar da albarkar da ke ga ƙasar Falasɗin, Baitul Maqdis. Wasu malamai suka ce Allah na ba da labarin ya jarrabe su kamar yadda ya jarrabi Ƙuraishawa mutanen Makka. Wasu malamai suna cewa mutanen Makka ne Allah ke cewa mun jarrabe su kamar yadda mun ka jarrabi wasu mutanen gona daga ƙasar Yamal, wallahu alam.
Ko ya dai matsalan take, Allah na son ya ba da tabbacin cewa akwai wasu bayin Allah da Allah ya jarrabe su, manoma ne masu samun albarkan Allah a cikin ƙasa, amma wani dalili ya sa Allah ya jarrabe su. Don haka ya ce mun jarrabi mutanen Makka kamar yadda mun ka jarrabi can can farkon duniya na wasu mutanen gona, kama balauna ashabal janna, kamar yadda mun ka jarrabi wasu mutane masu wani gona mai albarka mai daraja. Dama Ƙur'ani ya faɗa cewa duk wanda ka gana cin abinci ya dawo yunwa ta ishe shi, to a bincika, laifin ba na Allah ba ne, laifinsa ne. Duk wanda ka ga Allah ya ba wani sutura ya tuwa mai asiri, kuma daga baya Allah ya mai da shi tsirara, to a bincika, wannan mutum shi ya zaƙulo Allah, Allah ya ɗanɗara masa tun a nan duniya. Allah ya yi wannan magana a cikin wata sura.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Na'am.
وما أنتم بمعجزين في الأرض.
Mun gode Allah rama.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma asabakum min fitnatin min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wallahi uwar gida, gidanku da gona na samun abinci yadda ya kamata. Mai gida yana zuwa kasuwar Ɗandume ya dawo da riba da abin da ya kamata na abinci. Kuna samun riba sosai ta hanyar kasuwanci. Yanzu ga talauci ya ɗaura ɗamara a gidanku. Hajiya, kada ki yi tunanin maye. Hajiya, kada ki zargi wani mugun mutum. Matsalan nan tsakaninki da mai gida akwai alamu akwai ƙarancin godiya Allah, shi yasa Allah ya jaye ma abin da ya kawo. Yana yiwa akwai wata matsala in daga kanki, in daga kan mai gida, shi yasa arzikin yake korewa saboda wata manufa da Allah ta alkhairi a kanku. Shi yasa Allah ya ce duk wata ba wata masiba da za ta samu mutum a gidansa ko a rayuwarsa ko a dukiyarsa, tana sauka ta tarwatsa ku, ta dame maku lisahi. Allah ya ce ba matsala ba daga wurin Allah ba ne, fa bima kasabat aidikum, abin ya faru ne saboda abin da hannayenku sun ka aikata, shi yasa Allah ya ɗanɗara muku abin da kun ka ɗanɗara wa kanku. Ko da yake cikin rahama Allah ta yi yawa da yawa da yawa da yawa cikin kurakurai, laifuffuka, Allah yana kau da kai yana yahewa. Ba dukkanin zunubi Allah ke cap ya kama ɗan adam ba. Allah yana rangwame akan kurakurai da yawa, amma dai dole a yadda da cewa in ka samu canjin rayuwa to daga wurinka ne. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a idh aksamu, wa'annan bayan Allah wata rana ne suka yi rantsuwa, wai bi ma'ana yayin da suka yi rantsuwa da Allah a abin nan la yasrimunnaha musbihin, za su yi ƙoƙari su je tun da asubahin su kwashe kayan amfanin gonansu. Kuma masu tafsiri sun faɗa cewa wa'annan bayan Allah gadon alheri suka yi, amma kuma suna son alherin su dakatar da shi saboda tunanin kansu. Da wannan kisa malamai irin su Imamu Shaukani rahimahullah ya ce kowane ɗan adam ya duba ya ga su wane ne mahaifinsa ke ciyarwa sanda babansa ke da rai. Kada ka kuskura wannan ciyarwa da tsohonka ke yi ma wata tsohuwa bayan tsohonka ya bar duniya, kada ka yadda tsohuwan nan ta yi kuka akan yunwa saboda babu tsohonka. Ma damar kana da rai, ka ɗorar da wannan alhairin babanka ga tsohuwan nan. Kada ka yadda mahaifinka na da wani dattijo aminin shi masoyi, Wanda yake ma'amalan mutuntawa tsakani ne da shi. Tun kana ƙarami babanka bai da mazauna sai mazaunar su Alhaji wane, sai mazaunan makarantar malam wane. Babanka kana ƙarami ba ka gani ne da kowa sai da liman. Babanka kana ƙarami ba ka gani ne da kowa sai da ladan. Babanka kana ƙarami bai da aiki sai sauke baƙi. Babanka kana ƙarami bai da aiki sai ciyar da marayu. Mahaifinka kana ƙarami yana aikinka ka kai zakka wancan gida, ka kai sutura wancan, a ɗinka ma wannan abin sutura, a ba wannan ragon layya, a sai ma wannan ragon suna. Kai kana ƙarami ka ga haka da idonka, Allah ya taimake ka ka rayu da babanka. Me yasa bawan Allah mahaifinka ya kwanta dama alherin zai tsaya misa? Ba mamaki fa bayan mahaifinka ya rasu, Allah ya hore maka lafiyar da ko ba ka da kuɗin basu ka je ka gaida su. In za ka yi aure, kada ka biɗi budurwa, kada a kai sadaki, kada a ɗaura aure, sai kawa kanka ƙiyamun laili. Babana yana tare da limamin wani juma'a na unguwanmu, tare suke Allah ma'aiki kafin ya rasu. Yanzu na tashi aure, ka tashi ka iske shi, baba e wani nan ka zauri na e, baba kai ne aminin mahaifina, yanzu babana bai da rayuwa, shi na ni zo in gaya maka na ga wata yarinya ina son ta, ina buƙatar da kai da wane da wane su raka ka don Allah a je a wa mahaifinta magana. Har limamin nan ya gane bai da zumunta uwa da uba da kai, alkhairin mahaifinka ne na alaƙan mahaifinka da shi kake son ka ɗora. Wallahi Allah ko sai ya shafe maka hawayenka inda za ka yi kuka. Bayin Allah, mu ne muka dagula duniya da kanmu da kanmu, mu ne muka jama kanmu talauci, ba Allah ya kawo mana talauci ba, domin mun ba asbab, hanyoyin da manzan Allah kan ya bar duniya ya ɗora mu a kai, wadda in mun riƙe ta hannu biyu Allah ba zai ta gayyarar da mu ba. Ɗaiɗai da ɗaiɗai wayewanmu da kankajelinmu da ganin mun ci gaba da ɗaukar kai wani abu da jin kai, don mun kakkaɓe dattijawan da suke aminan ubannanmu, don mun ka tsohuwa ba ruwanka da alaƙarka da abokan tsohuwa. Alhali hadisi ya inganta daga ma'aiki alaihi salatu wassalam, manzon Allah yana cewa ka sadar da zumunta. A lokacin da wani sahabi ya miƙe tsaye ya ce, ya manzon Allah, ka umarce mu da ɗa'a ga iyaye suna da rayuwa, ka kuma umarce mu da yi musu biyayya lokacin da ba su da rayuwa. Suna da rayuwa mun san yadda za mu yi musu biyayya, mu ba su abinci, mu ba su abin sha, mu yi musu sutura, mu kula da lafiyarsu, mu yi musu magana mai kyau, mu yi musu addu'a, mu mutunta su gwargwadon hali. Bayan ba su da rayuwa mun san ana yi musu addu'a Allah ya gafarta musu, amma ya za mu yi mu yi musu biyayya alhali suna cikin kabari ba su da rayuwa? Ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya yi na'am da wannan fatawa, ya ce ka sadar da zumunta tsakaninka da wani mutum wanda ba dalilin sadar da ita sai don albarkan mahaifinka da bai da rai. Shi kai ne ya san ka sa shi gaba don yana aminin babanka, ka girmama shi don yana ɗan uwan mahaifinka, ka girmama shi don yana masoyin mahaifinka, ka girmama shi saboda tsohonka. Ma'aiki ya bar wannan wasiya kafin ya bar duniya sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Me yasa yanzu in muna neman aure sai dai abokaninmu kawai muke turawa? Babu ruwanka da wan uba, babu ruwanka da ƙanin uba, babu ruwanka da goggo, babu ruwanka da inna, ba ruwanka da ya uwa, ba ruwanka da ƙanwa uwa, ba ruwanka da yatando. Kai ga kanan kana rayuwa kai wayayye, ba ƙauyen banza wanda bai san ma duniya ba, zero behind the decimal point. Kana kurin kawaye baka san komi ba a cikin wayewa.
Ai babu waye wadda ta kai wadda Allah ya ce a yi, babu waye wadda ta kai wayewar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a yi. Ƙauyawa ne kawai suke dambala cikin ƙauyanci, suna tattake umarnin Allah da umarnin manzon Allah, kar a ɗauke su ƙauyawa, alhali su ne ƙauyawa triple kuma ba su gane ba. Shi ne wa'annan bayan Allah, mahaifinsu lokacin da yake da rai, in ya girbe amfanin gonansa gaba ɗaya, sai ya bar wani sashe daga cikin abincin gonansa, yana riya wacewa akwai talakawa fakirai waɗanda zai gayyato su zo su ko su sake ɗiba karo na biyu. Ya ɗibi abin da ka yi mai shekara, ya ɗibi abin da an na zakka ya ƙare, sai ya raga sashen arzikin gona, ya raga sashen albarkar gona. Yana buƙatar talakawa, marayu, miskinai, ya je ya ba su sanarwa su dawo daga baya su ɗebe sauran abin da ya rage, su ma su ɗumama bakunansu, kamar yadda Allah ya faɗa Suratul Baqara alarama, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kuna nan ko ba ku nan? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, mata kuna cikin masu imani, maza kuna cikin masu imani, matasa kun yi imani. Allah subhanahu wa ta'ala ka shaida mun yadda da aya, za mu yi aiki da umarninka in Allah ya yadda. Allah ya ce in gaskiya ne ba haya gaga ba, an fi min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga halaliyarku, ku ciyar daga halaliyarku, daga nau'in abin da Allah ya baku, cikin arzikin da Allah ya kaddara kuka samu, albashin wata, allowances naku, a'a kasuwa ne, a'a albarkar gona ko ta kiyo ko ta masunta, gaba ɗayan inda Allah ya ga dama ya tsaga maka wurin cin abinci, to ka daure ka ɗibi wani abu mai amfani mai kyau cikin abin da Allah ya baka ka ciyar da bayin Allah fi sabilillah. Amma ku yi ma Allah adalci, ba ya ce ayyuhan nas ba, cewa ya ayyuhal ladina amanu, yana magana akan masu imani ba masu munafunci ba, yana magana akan masu imani ba anna ba, yana magana akan masu imani ba Yahudawa. Ma kasabtun, ku ciyar daga halaliyar ku da kuka yi tsiwurwari, kuka je kuka aikata kuka samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa menene? Wa min ma akhrajna lakum min al-ard, kuma ku ciyar daga abin da mun ka tsotso daga ƙasa muka tsiran muku, ɓangaren abin da ke da zakka da abin da bai da zakka, wanda gwargwadon sadaka ga makota ko miskinai ko marayu, gwargwadon abin da hali ya sawwaka. Amma ba zakka ita ce farilla, ita ce wajiba. Amma taimaka ma marayu da ciyar da iyali da iyaye da dukkanin wani bawan Allah baƙo, da abincin walima, da ciyar da baƙo don Allah, da masauki ga wanda yake bai da hali ka bashi wurin zama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku dawo kuna gurin abin da sadaka shine mummunan abu, kada abin da bai da kyau shine za ku ba da. Ku ɗauko daga nau'in abin da adda daɗi adda kyau, kada ku yi gurin mummunan abinci. Yara sun ci abinci sun ƙare, agwagwa ta yi lallage a kan sauran abinci, ga ƙura, abu ya yi tsami, ga hunhuna, ga ƙuda, ga komai. Sannan ka ɗauko, kana jin ana ya almajiri, ka ce a ɗauka a ba almajiri, alhali ko tumakan gidanka za su yi ƙyamar wannan abinci. Allah ya ce kar ka yi wannan.
Abin da ya kamata cikin abincinka wanda kake ci bai lalace ba, ka yanka wani abu ko ka kiri wani ku ci tare, ko kuma ka yanka wani abu na abincin ka ba wani bawan Allah. Allah ya ce wa lastum bi akhidhihi illa an tugmidu fi. Kukanku inda za ku samu jarrabawa wannan matsala, da za a ciro a baku, ku ba za ku karɓi wannan abin ba, sai dai a ci kawai kada kuɗi ya ɓaci. Sai ya zama dole da ruhe ido da ƙyar kuka iya sa shi a baki, ya za ka ɗauki abin da baka ƙauna ka bashi, alhali abin Allah zai biya ka ranar tashi alƙiyama. Allah ya faɗa cikin Suratul Ma'ida cewa tun wurin alkhairi ka yi kyakkyawan niyya, ka sa tsoron Allah, ka ba da abin ƙwarai. Ya ce innama ya taqabbalu Allahu.
إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah ya ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Sadaka Allah na karɓa ne daga masu tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin masu tsoron Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zuri'ansa suna zuwa wannan dattijo bawan Allah, Allah ya ji kansa, Allah shi ya dare shi. Sai kawai sai zuri'an suka taru suka ce tau, babanmu lokacin da yake nan bayin Allah na taruwa a kansa suna cin abinci, yana raga abinci a gonan nan bai ɗebewa gaba ɗaya. Da musakan garin nan gaba ɗaya da marayu maza da mata sun ɗabi'antu duk shekara in ya yi girbi a yau ya ɗebe kayan gona, gobe suna zuwa sun san da akwai nasu da aka bari su ma su zo su rora. Don haka kun ga yanzu muna da yawa, mu abin bai ishe mu ba, muna da yawa, ya za a yi mu bar abin da babanmu ke yi ya ci gaba? Mu yi ƙoƙari. Sai wani ya ce to akwai matsala. Menene matsala? Ya ce bai yiwuwa ni ina tsaye ina kallon marayu suna kallo na suna son su shiga su amfana da abin da babanmu ya saba ba su in hana su, ni ina jin kunya. Sai wani ya ce kunyan idon su kaka? Ya ce to in haka ne mu ta yi tun da sassahe kafin kowa ya tashi da bacci da dungu-dungun asuba, mu je mu ɗebe kayan gona gaba ɗaya mu kawo gida, in sun je babu ai sa haƙura tilas. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yastasnun. Cikin magana su babu istisna'i. Malamai suka ce kalmar istisna'in nan tana iya ɗaukar ma'ana biyu. Wala yastasnun bi ma'ana ba su ce gobe mu ta yi ba, insha Allah mu ɗebe mu kawo abinmu a gida. Tana iya ɗaukar kalmar istisna'i a nan. Wasu malamai suka ce wala yastasnun ba su yi istisna'in talakawan da babansu ya saba ciyarwa ba, domin shine siyaƙin aya, kuma shine siyaƙin da wannan kisa take karantarwa. Maimakon su ce gobe mu je mu ɗebe amfanin gonanmu, amma mu ɗan raga ma talakawa ko da ɗan kaɗan daga abin da babanmu ya saba ba su wanda bai kai irin shekarar baya ba, shine Allah ya ce wala yastasnun, ba su yi istisna'in fakirai ba, kuma babu insha Allahu a cikin magana. Me ya faru tsakiyar dare?
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم.
Allah subhanahu wa ta'ala suna ƙare shawara cikin dare, sai Allah ya kiri mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, ya ce da shi ga wasu mutane can Allah ya tsaga ma wasu bayin, na tsaga ma wasu bayin Allah abinci a ƙarƙashin lema arzikin babansu. Amma kuma ga sunan yanzu suna shawara, sun gama mitin, sun ittifaki da cewa ga baki ɗaya su za su je gobe tun da asuba za su je su ɗebe amfanin gona bayan Allahn da suke ci ƙarƙashin gumin babansu, ba za su bari su amfana cikin dukiyar gadon babansu ba. To shine Allah ya ce ma mala'iki, maza ka je ka kai hari, ka ƙona gonan gabaki ɗayanta tun cikin daren nan, kuma ka yi tsaye sai gonan ta ƙone ta zama toyi kaf, babu abincin, babu alama, sai dai baƙin toyi kawai a wajen.
Baya ga haka, kar ka kuskura ko da kare ɗaya na maƙota ya cutu, domin muna son bala'in ya tsaya ga 'yan baƙa anniya kawai. Shikenan kawai mala'iki ya je ya ƙona gona gaba ɗaya. Safiya na wayewa tun da sassafe, kamar yadda Allah ya ce, wa tafa alaiha ta'ifun min rabbik wa hum na'imun. Sai wani mai kewayawa ya kewaye gonan gaba ɗaya. Mai kewaye gonan da wuta ba ɓarawo ba ne, mai kewaye gonan da wuta ba mai ƙunar daji ba ne, mai kewaye gonan da wuta ba wani azzalumi ba ne, mai kewaye gonan da wuta ba maƙetaci ba ne, mai kewaye gonan da wuta ba yana baƙin ciki da hasada abincin da maƙota ke samu ba, kamar da wasu bayin Allah ke yi. Innama mai kewaye gonan da wuta ya kewaya ta ne min rabbik, umarni ne daga Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce a ƙona kowa ya rasa. Akwai mutane da yawa da Allah yake riƙe ma dukiyarsu saboda albarkar wasu bayin Allah da ke cin abinci ƙarƙashin gumin jikinsu. Sai Allah ya sa ma dukiya albarka, ba ƙoƙarinsu ke kawo riba ba, amma wata tsohuwa boya Allah da ke ci a ƙarƙashi, wannan yake sabbaba dukkanin alkhairi. Ina iya tuna wata rana, yanzu ban sani ba ya shekara 30 ko shekara 20 da wani abu. Akwai wata boyar Allah mahaukaciya ce a Sokoto. Ko yaushe za ana roƙon ruwa, sai ta ga hadari ya taso, zamanin sarkin musulmi Abubakar na uku. Wannan ɓoye Allah tana da taɓin hankali. Ɗakinta yana ruwa, bai da gyara, yana ruwan sama. Allah bai ba masu arziki wadata da tunanin su zo su gyara mata ɗaki ba. Sai a fita roƙon ruwa har da sarkin musulmi. An yi wata ɗaya ana roƙon ruwa, sai hadari ya taso rigi-rigi ana batun ruwa. Sai tsohuwa ta zo waje ta duba ta ce, ya Allah, in ka yi wannan ruwa ina halaka, ya Allah ina wahala, Allah ka a yi ruwan nan, in an yi ruwan nan zan wahala, Allah ka ga wadda ɗaki na yake, Allah ka yi gaba da hadarin nan. Shi ke sai hadari kawai ya juya, babu ruwan sama, babu alamunsu. Tana roƙon Allah kada a yi ruwa. Sarki ka taimaka wala Allah ko matsalar daga can ne. Babu wasa, sarakuna irin na dori masu albarka. Sarkin musulmi Abubakar na uku, Allah ya gafarta mai, nan take ya aika ya ce a je da gaggawa a kware ɗakinta, a yi mata sabon hayi, a gyara ɗakin, a yi mata shimfiɗa, a ba ta buhun abinci, a ba ta itace, a ba ta kuɗi, a ba ta abin da za ta yi cefane har illa ma sha Allah. Wallahi jama'a, Sokoto abin nan ya faru kamar majigi, ana wannan ana karewa, aka dingi ruwa bayan sallar la'asar, sai da aka yi kwana 3 ana ruwan sama ba a ɗauɗauka ba. Jama'a, ya za a yi ku zauna lafiya alhali kuma marayu suna kuka? Ya za a yi ku zauna lafiya talakawa suna cikin masiba da wahala, masallatai na ruwa, mata na karatu a gindin bishiya, suna karatu azuzuwa babu kujeri, babu tabarma, aji in an ga hadari dole a watse. Bayin Allah suna juma'a ruwa na dukansu, bayin Allah na shan ɗari a wurin ɗaga kalmar Allah. Ga ku da arziki gida, ga ku da arziki waje, ya za a yi kuma ku yi tsammanin Allah ya ƙyale ku ku sha da daɗi? Wallahi ba zai yiwu ba. Allah da kansa, Suratu Nisa'i sha aya ta 13 zuwa 14 in ba na manta ba, Allah yana cewa abin nan, wa idza hadara alqismatu ulul qurba.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan wasu bayin Allah talakawa miskinai ba su da gado, amma kuma su ɗiyan dangi ne, ‘ya'ya da aka riƙe su suna yara, amma ana riƙon su, babansu ya mutu bai yi wasiya a kansu ba, alhali ana wasiya ga wanda bai da gado, ya wahala, ya cancanta a yi mai wasiya, ba a yi ba. To sai kawai waɗannan bayin Allah suka zo ana rabon gado, suna riƙe suna kallo ƙananan yara. Allah ya ce ku ciri wani abu cikin dukiyar gado ku san musu.
Malamai sun yi muhawara da debate akan wannan aya. Shin wannan aya an shahe ta ko tana aiki har yanzu? Amma dai a ƙarshe Abdullahi bin Abbas ya ce wannan aya tana aiki har yanzu. Za a ɗibi wani abu wanda bai taka kara ya karya ba a 'yan matalakawa miskinai in sun zo ga ɗimbin dukiya gwargwadon ƙarfin dukiyan da arzikin. Ana rabon biliyan 100, miskinai sun zo, menene illa a raba musu ɗan dubu ɗari ɗari a ce su je su ci da haƙuri? Wannan bai iya cuta ma dukiya wurin rabon gado.
خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai yau gare ka ne, kamar ya ce yau gare ka gobe ga ɗan uwanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai ku magidanta waɗanda kuna da rai da ‘ya'ya hannuwanku, ‘ya'yan maƙota, ‘ya'yan dangi, ‘ya'yan bayin Allah marayu, kun yi kunnen uwar shegu, kun yi ko oho da tallafa ma waɗannan bayin Allah. Ana suturar sallah ba su da sutura, ana tuwon sallah ba su da abinci, kowa na sayan naman jajibir ba su da abin da za su ci, ana murnar layya amma su suna kuka. Ina tsoho? Tsoho babu. Mace ɗaya aka bari tsohuwa tana riƙon bayin Allah, tana lallashinsu suna kuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu wanka kai ma dattijo mai rai, ashe ba za ka ji tsoron kai kanka wata rana in Allah ya karɓi rayuwarka kai ma kana jin tsoron tagayyarar ‘ya'yanka? In ko kana tsoron tagayyarar ‘ya'yanka, don mi ba ka jin tsoron ‘ya'yan wasu da suka riga ka, ka tausaya gwargwadon hali, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa'annan bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa asbahar kasarim, gona ta koma kamar duhun dare, ta yi baƙin ƙirin, ta ƙone, babu abincin, babu alamar abinci. Sai kuma me ya faru a karamakallah?
فتنادوا مصبحين.
Me suke cewa?
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Ya kai bawan Allah ɗan izala, mun yadda cewa taron addu'a suna bid'a ne, an rubuta littattafai daban-daban, bai da asali a cikin addini. Shehu Usman bin Fodiyo yana cewa wa min zalika jam'un nas alal aqiqa wa hiya bid'atun makruha. Bari in tambaye ka ya kai ɗan izala, idan taron suna bid'a ne, ka je ka ziyarci goggonka ta haihu ka ga jariri ka yi mai addu'a, shi ko bid'a ne? Ina tambaya ɗan uwa ɗan izala, ka sai turmin zane ka ba yakka, ka ba ƙanwarka, ka ba goggonka, ka ba kishiyan mamanka, ka ba ƙanwarka da ta aihu, ka ba ta turmin zane ta goya jariri, wa ya gaya maka bid'a ne? Wa ya gaya maka ka sai rago ka ba wani bawan Allah ya yanka bid'a ne? Wa ya gaya maka ka je ka yi barka da aihuwa da iyalinka bid'a ne? Wa ya gaya muku rowa addini ce? Wa ya gaya muku manufar izala rowa? Wa ya gaya muku manufar izala ƙwange hannu? Wa ya ce kar ka ciyar da maƙota? Wa ya ce kada ka ba da zakka? Wa ya ce kada ka ciyar da miskinai? Wa ya ce kada ka ciyar da marayu? Wallazi nafsi biyadihi, in dai muna so mu zama ahali sunna na gaskiya, ba haya gaga ba, ba taron wa'azin nan kawai Allah ya ɗora mana ba. Allah ya ɗora mana mu ciyar da marayu gwargwadon hali, mu ciyar da maƙota gwargwadon hali. Ya Allah ka sanya albarka ga Ahmad Suleiman Kano. Ya Allah ka sa albarka ga Ahmad Suleiman Kano. Ya Allah ka sa albarka ga Sheikh Abubakar Mahamud Gumi. Ban tuna na uku balle in ƙara. Amma masu son su san dalili, ku leƙa Kano. Shekara 20 da na san wannan yaro yana ƙaraminsa, wallahi maƙautansa dama da hagu, na je da kaina gidan shi na gani, kuma Kanawa sun ba mu wannan labari. Bai taɓa hawa mimbari ya faɗi wannan labari ba wallahi. Yana ciyar da maƙotansa, ya ba wannan buhun gero, ya ba wannan buhun dawa, ya ba wannan buhun shinkafa, lokacin sallah ya musu ɗinki dama da hagu. Maƙotan Kano, in ƙarya nake, ina sauraron saƙo daga wajenku.
Ku je ku tambayi ƙungiya da suke Kaduna, yaya Sheikh Gumi in an tara miliyan 1 a hannunsa zai shige gida ya durmuye su? In an tara miliyan 10 sadaka, malam na kai su account, malam na ci shi kadai, malam na sutura shi kadai, malam na zuwa Makka shi kadai, malam na shiga gida shi kadai, malam na zuwa amara shi kadai. Allahu Akbar. Wallahi ku bari in gaya muku bayin Allah, yaya za ka yi akwati 10 da tawahi ba ka raba ma bayin Allah tsofaffin sutura? Ciro suturar jikinka ka yi sadaka, ciro wadda ta mutu ka ba wani bawan Allah, ɗauko yadi da aka baka sabo wani bakon malami ladan malaman islamiyya ka ba su, sai keke ka ba wani, sai tela ka ba wani, sai mota ka ba wani. Sheikh Abdulbasir Unguwa Mai Kawo, Allah ya saka mai da alkhairi. Shekaran jiya yana cikin aikin shirin wa'azin Lagos, zai je rediyon Kaduna. Almajirinsa, direbansa mai suna Sada, Sada ko? Sada, Allah ya karɓi rayuwansa by accident, Allah ya ji kansa, Allah ya yahe masa. Allah ya karɓi shahadansa da shi da Sheikh Lawal Albani Zaria. Allah ya wa zuri'ansu albarka, Allah ya tsare masu zuri'ansu. Wannan bawan Allah da ya tara mu a yau muke jajibirin alherinsa na gobe, Alhaji Umar Abdullahi Dutsen Ma, ya sake ɗauko mota ya ce ka a yi launching, ya sake ba Ustaz Abdulbasir Unguwa Mai Kawo ce je ka hau ka ɗaga kalma Allah. Ya za ka mallaki mota 10 alhali bayan Allah malamai masu wa'azi tare da kai ba su da keken hawa? Ya rayuwarmu za ta zama a haka babu ciyarwa? Mun yi imani da ayoyin wa'azi, muna taruwa wurin wa'azi, muna ƙarfafa wa'azi, amma ciyarwa fa ana hasashen mu ne baya a wurin ciyarwa. Je ka tuntuɓi ƙungiyar Jama'atu Ikhwan da suke Masar. Kowane cikinsu in mutum ya mallaki jarin miliyan 1 sai ya yi roƙo ya ce a bani magidanci ɗaya wanda zan iya kashe ma 1,000 a yini. Wallahi cikin Jama'atu Ikhwan akwai wanda kullum sai ya ci da mutum 1,000 shekara 10 bai taɓa saɓawa ba. Mutum 1,000 ɗin nan akwai mai 'ya'ya bakwai, akwai mai 'ya'ya huɗu, magidanci ɗaya bayan ɗaya 1,000 kullum shine cefaninsu, shine girkinsu, shine abin shansu. Bayan Allah, in mun shirya za mu yi sunna, wallahi sai mun yi nafaka, mun yi aiki irin na Sayyidina Abubakar, mun yi nafaka aiki irin na Sayyidina Umar, mun yi nafaka aiki irin na Sayyidina Usman radiyallahu an, mun yi nafaka aiki irin na Sayyidina Ali, aiki na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ma an sahabati ajma'in. Wa'annan bayan Allah suka ce mu yi sammako, menene wagadau fa asbahar ƙasar wa nadaw musbihin. Tun da sassafe suka tashi, ina wane, ina wane, ku yi sauri. Abin kuka, abin baƙin ciki, yanzu ka tai wurin wa'azin ƙasa ka iske 'yan agaji ana rikici da su akan abinci. La ilaha illallah. Wallahi ba haka muka saba ba, wallahi ba haka muka saba ba. Abinda muka saba, ɗan agaji ya sadaukar da rayuwarsa ya ciyar da bayin Allah, ɗan abin da ya yi shaura ya sa a bakinsa, Allah ya ciyar da shi da sauran. Abin ban takaici yanzu a kawo abin rabo cikin 'yan uwa ahali sunna, mutum guda ya waware rabon mutum 10, mutum ɗaya da rabon mutum uku, wani ka gane da leda biyu, wani ka gane da leda uku. Take away na mutum ɗaya ɗaya, ka ɗauko leda biyu uku za ka kai gida. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah kai ne ɗaya, wallahi ka kai wuta a gidanka, ka kai haramu a gidanka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya haramta abin rabo mutum ya ware wani abu tun ba a raba ba, sai dai ka haƙura da naka kaso da kansa. An zargi ma'aiki akan wannan, Allah ya aiko aya a lokacin da wani sa'in azurfa ya ɓace bayan an dawo da yaƙin Badar. So Abdullahi bin Abbasin, Abdullahi bin Ubay bin Salul la'anatullahi alai, Ya zo ya zargi cewa la'alla nabiya a hazaha, kila annabi ne ya karɓi wannan abin rabo tun ba a raba ba. Allah ya aiko ayar Qur'ani ya ce da ɗai tarihin duniya ba a taɓa ba.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai dacewa ga annabi Allah ya gulowi. Jama'a, kan mu ruɗi masu ɗariƙa, jama'a, kan mu ruɗi kirista, jama'a, kan mu ruɗi 'yan bidi'a. Mu yi imanin ga tsakaninmu da Allah, mu ma mu yi aiki da ayoyin Allah. Wallahi billahi al'azim, kasuwanmu sai mun gyara ta. Yaya mun ce mu 'yan izala ne, kasuwanmu ba ta da kyau, sana'armu ba ta da kyau. Yau bari ma in gaya muku magana ɗaya. Duk wanda ya kuskure ya yi wa'azi akan izala, to kasa ɗin ba a saye, ba a saye sam. Amma in ka yi akan ɗariƙa, ragagagaga, kabbara ta miƙe ko'ina, sai ka ga ana yaso son kaset. Allah ka cece mu kan mu riya. Allah ka cece mu ka aikin mu ya zama riya. Allah ka cece mu kai ya zama ba don Allah muke yi ba. Allah ka cece mu kai ya zama mu masu haskakawa ne ga wasu, ba mu inganta kanmu. Bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki doka da kansa, ya sa an ƙona gona. Sun tashi da safe suna inawa ne, kai ku hito tun ba a tashi ba, ku hito. Wata nado musbihin, suna kiran ‘yan uwansu tun da asuba a je a ɗebe kayan amfanin gona kafin miskinai bayan Allah su fito. Sai me ya biyo suna cewa?
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Ashe gaggawa muka yi. Abinda suke cewa wata na musbihin ɗin nan, sai Allah ya kawo mai suke faɗa: ani gudu ala harsikum, ku yi gaggawa, ku yi sammako, gona ta ku ta ku adda abinku, ku za ku kuke da iko akan abinku, kowa ya yo gaggawa a yo sammako, mu je mu ɗibi amfanin gona, ku je ku ɗibi amfanin gonanku in ku masu girbewa ne, ba mai muka iko da kayanku. Sun manta asalin kaya, kaya na Allah ne, ya ɗan buɗa maka ɗaina ka ɗan ci abinci. Sai kuma ya ce:
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Allah ya ce fantalaku, sai ga su suna tafiya, wahum yatakhafatun, suna ɓoye sauti. Tahiyar ba a son aji ana tafiya kan maraye miskini ya tashi ya bi su, ya ci albarkar babansu, ya ci albarkar gona da suka noma. Suna magana ta raɗa, suna sauti sannu sannu, suna tafiya ba takalmi bai ƙara, don kada wani ya motsa ya ta ci tare da su. Sai kuma ya ce:
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Cikin magana abin da suke faɗi, Allah ya ga sirrin su ya fito. In ka ɓoye ma Allah, ma ka ɓoye ma jama'a, ba ka ya ɓoye ma Allah. Allah ya ce maganar suke yi: Allah ya da kulanna hal yawma alaikum miskin, kada wani talaka ya shiga gonan nan taku ya amfana, kada duk miskini ya samu damar shiga, saboda ka ku yi sauri a hito. Wanga na sauri, wanga ya fito ɗakin wanga, ɗakin wanga, ɗakin wance, an tattaro an fito, an kama jeji za ana gona. Alarama, ga su can suna tafiya.
وغدوا على حرد قادرين.
Suna cewa a yi sammako, a yi gaggawa akan hana mutanen nan kuna masu iko da didi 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 didi. Sai ga sun iso gona. Suna zuwa sai suka ga gona gaba da baya ta ƙone. Sai wani ya ce, kai, wurin sauri har mun wuce gonan. Shi an ma'ana inna ladallun, mu mun ɓata hanya, ai ba gonan ba ne, mu koma baya jama'a, ba hanyar gona ba ne, ga mun haɗo wani gona da an ka toye. Sai wani daga cikinsu:
بل نحن محرومون.
Sai wani ya ce, wallahi kun gane, ku tsaya ku jiya, kun ga gonan nan? Eh, wallahi gonan nan tamu ce. Mu dai Allah ya ga baka anniyan mu, muna baƙin cikin wani ya ci ga zuhan jikinmu. Ubangiji ya yi hushi da mu da su duk ya hana. Ni haka kawai ni lura. Kun ga jama'a, haka ake saura, haka ake kallon jarabawa. Shin misa ni ciwon kai, misa ni rashin lafiya, misa gidana ya ƙone, misa mota na ya ƙone, misa ni ya hasara? Dole akwai wani abu. Lokacin da muka Muna shirin Lagos, an ba ku labarin barayi sun tare mu nan kafin mu shigo Funtuwa 2 na dare. Ba mamaki barayin sun zo wurin wa'azi. To da aka ƙare sai ni abun da ya dame ni abu ɗaya ne. Ya Allah, me ya faru? Na yi ta tunani, shin me ya faru, koko abin da zai kai ni Kebbi na wa'azi niyyar ba don Allah zan yi ba. Na yi ta wallahi tunani, Allah, laifin me na yi har da aka ba barayi dama su, duk da ba su taɓa ni ba, da suka gane ni suna kuka suna roƙon mu gafara, ga Aliyu na ɗan agaji tare muke da shi cikin dare. Malam Adamu, kila Katsinawa ne. To cikin jiha ku ne abin ya faru. Kila Katsinawa ne, ni dai ban sani.
A ai duk abin da ka faɗa nan wurin inda sun maka.
Saboda baka tsine shi ka son wa'azi sosai, yana raga ma masu wa'azi. Ko da ko gidan karuwa yake sai ya girmama wa'azi.
Wata suke aibanta su za ka yi.
Shi yasa na yi tsammanin Katsinawa ne.
To na'am, ya aka yi?
To ni farko abin da na yi tunani, na ce mai yiwa ban karanta azkar na sabahan da masa. Shi kawai na fara zargin kaina. To kun ga wa'in ga bayan Allah, muhalli shahid. Ga su sun shiga matsala, amma kuma sun fara zargin kansu tukun. Ya ce bal na hannu maharumun, mu dai Allah ya hangi mu ba ta da kyau, ya hana mu gaba ɗaya. Jama'a, amfanin ku zo wurin wa'azi in ba ku sani ba, ba don a ragargaji wasu ake zuwa wa'azi ba. Mutum na zuwa wa'azi saboda in akwai wani wuri da yake da matsala kai ya shiga wuta, ya saurari wa'azi ko Allah zai sa ya koma gida ya gyara. Ba don wani na aka zuwa wa'azi don awa wani ba, a'a, ana zuwa wa'azi don kai kawa kanka. Duk aya da an ka jawo, auna ta ga kanka, ɗora ta ga kanka. In Allah ya sa zahiri ya gwada maka ka kuɓuta, aya ta yi maganar luwaɗi, ba ka luwaɗi, ba ca za kai sheguna ya luwaɗi, ca ka kai alhamdulillah. Domin akwai hadisin da ya nuna in wani ya shiga wani hali kan mai da abin dariya, Allah na iya jarraba ka da abin. Sai ka ce alhamdulillah alladhi najana li hada, ka gode ma Allah da ya tsirar da kai akan wannan. To Allah ya tsirar da mu. Allah rama, aya ta gaba me ya faru?
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
To wannan aya, Allah rama, tana cikin dalilan da ya sa can farkon aya da Allah ya ce wala yastasnun. Ita ta sa malamai suka yi debate cewa istisna'in nan na kalmar insha Allahu ne abba su faɗa ba. Kuma wannan kalma tana da gyara a cikinmu. Gobe zan je Funtuwa wurin wa'azi, wai labari yake ba ɗan uwa ne ga waya. Ka ce insha Allahu gobe zan je Funtuwa wurin wa'azi. Jama'a, ba waɗanda ya kamata su ɗabbaka umarnin Allah fiye da ku da kuke da'awar sunna. Komi za ka yi ka ce insha Allah. Suratul Baqara, suratul Kafi, na'am. Allah ya faɗa mana wannan.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Mu a Kebbi mukan ce yaro in ka san ya wuri ka san geshe. Sakatare Adamu Aliyu ya ce ina fassara wannan aya ya isa, to ban fassara ta, ci gaba.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Shi wannan bawan Allah ya mai ausatuhum a nan malamai suka ce mafi zaman tsakiyar su ga hankali, ba ana nufin ga shekaru ba, a'a, wanda ya fi su kaifin hankali. Don Allah jama'a, gidanku Allah ya baka senior brother, babban yayin gidanku bai da haƙuri. Haba jama'a, ku yi haƙuri, ku ɗau haƙuri.
Bai kamata gidanku kullun sulhu ake yi ba. Bai kamata gidanku kullun kai mai juriya ya ƙara juriya, mai hankuri gidanku ya ƙara haƙuri, wanda ake ci bisa gare gidanku a ƙara ci bisa gare, ba reni ba ne, yi hankuri gidanku a gane cif. Amma gidanku kullun sulhu, gidanku kullun haɗa, gidanku kullun rabo akai, kullun tashin hankali, ɗan wa da ɗan ƙane, wa da kaza. Don Allah jama'a, mai hankuri ya haƙuri, wanda Allah bai samu haƙuri ba a yi mai addu'a Allah ya sa mai hankuri. Shine na tsakiya su ga hankali ya ce ban gaya muku cewa ba ku don me ba ku yin tasbihi ku ce insha Allah. To ƙarshe suka dawo suna zargin Ƙalu suka ce subhana rabbina, tsalki ya tabbatar ma Ubangijinmu, Allah muna tuba gare ka, inna kunna zalimin, Allah mun yi zalunci, mun zalunci kanmu da kanmu.
Subhana rabbina.
Allah ya tsaga ma wani abinci a cikin zuhan jikinmu mu yi bakin ciki, Allah mun tuba. Menene aya ta ƙarshe kenan?
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Kenan ba aya ƙarshe ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sashe wa sashe sai suka dawo suna zargin juna, wane duk kai ka fara ba da wa gaba ka shawara, wane kai ka ce ayi, a to da ni kawo shawara ai ku kun ka goyi baya, kun ka ce a taho ayi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bar su suna zargin juna, sai ƙarshe ya ce me?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Me gaba?
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Ba sai mun bita ɗaya bayan ɗaya ba, amma dunkule abinda ayoyin Allah ya karanta.
أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Ba sai mun bita ɗaya bayan ɗaya ba, amma dunkule abinda ayoyin Allah ya karanta suke cewa yanzu dai sun wayi gari bala'i ya sauko, zargin juna ɗaya kuma ya biyo baya. Shine a ƙarshe dai suka ga abin da ya kafata su tuban ma Allah, sai suka dawo suna tasbihi suna nuna ma Allah sun tuba. Kuma a ƙarshe suna ce ma Allah muna kwaɗayin a yahe mana, a mayar mana da gonanmu da ya lalace. Abdullahi bin Abbas radiyallahu an ya yi bayani cewa wannan gona cikin iko na Allah, sai wannan wurin da ya ƙone, sai gindin wa'annan itace ƙonanni sai ya sake tarcewa. Da ya sake tarcewa sai ya koma lambu, ya ba da amfanin gona so 10 bisa ga wada an ka saba ɗiba ne. Wannan ya nuna kullum ka yi ba daidai ba ka tuba ma Allah, Allah na yahe maka. Shikenan sai suka ɗibi abin da suka saba suka bar ma marayu saura, marayu suka ɗiba kuma aka gagar a ɗebe abin da a cikin sauran. ‘Yan uwa, nan ne ƙarshen abin da ya ɗan sawaka a gare ni. Abin da muke fata Allah shi ma taron da za a yi gobe albarka, Allah kuma shi ma wannan taro namu albarka. Kuma muna ƙara wasiya ga kaina gare ku bayan Allah, don Allah in an ka tai wurin wa'azi kamar yadda muka faɗa a anka, don Allah in ka ci abinci ka gayyato wani abokinka ɗan uwa, kila kuɗin mota kawai ya mallaka, ya zo wurin wa'azin bai ci ba, ku ɗan sha shayi tare, in na abinci ne ku ci tare. Don Allah ‘yan uwa, ko da goro na ka tauna, ka tallata mana kusa da kai ko yana da shawa ya tauna. In ka sha ruwa, don Allah wani na kusa da kai ka taya mai ko yana da jin ƙishirwa ya kurɓa ruwa.
Don Allah jama'a, ku zama kamar Larabawa. Yanzu in ana taro Saudi Arabia, za ka ga ruwa ya yi yawa, wani ya kawo juice, wani ya kawo burtukan, wani ya kawo wannan. Don Allah, wa'azin ƙasa yanzu ya kai ga ƙimar da ya kamata in za a yi. Don Allah, mai sayan fiya wota leda ɗaya nawa? Abin nan sunƙin leda nawa? 50 ha za ta kai naira 60, amma ɗaya an naira 5. Ok, naira 50 ko? To da Allah, irin wannan me yasa ba za ka ɗan sai sunƙi ɗaya ba can gehe ka ɗan raba ma bayan Allah? Akwai wani bawan Allah Dutsen Ma. Da Allah kana tuna min Dutsen Ma, an lama Nasiru Gwandu, wani mai rabon minti wurin wa'azi. Gwagwarmaya. Duk wa'azin ƙasa, duk wa'azin ƙasa sai ya sai cakula, ya sai sweet, ya taho yana ɗan rabawa, da ya gaisa da mutum ya ba wanga ɗaya, ya ba wanga biyu. Kuna gani abin kamar wargi, sai an haɗu gobe gaban Allah za ku gane ashe ba wasa ba ne. Don Allah ina muku wasiya da wannan, a yi ƙoƙari a ciyar da juna, ka yi ƙoƙari abincin gidanka a fito da shi ƙofar gida, ka biɗi maƙoci ko
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Fahimta shine addinin Musulunci addini ne da yake da tsari, yake kuma ko bayar da komai akan ka'ida. Addini ne da ya nuna mahimmanci akan dukiya da yadda ake kare ta da kuma yadda za a gudanar da wato da ita domin ya zanto cewa an samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ne yasa za mu ga cewa Allah ta'ala, wannan za mu ga cewa Allah ta'ala so da yawa a cikin Alƙur'ani yakan haɗa rai da dukiya, ya nemi cewa lallai a taimakawa addini da wannan domin a nan tsira yake. Wannan neman Allah ta'ala ya sa Allah ta'ala ya yi mana shela na wani kasuwanci mai mahimmanci, wanda wannan kasuwancin to za a yi shi ne da rai, za a yi shi da dukiya, amma Allah ta'ala zai bayar da aljanna. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Na'am, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, shin bana shiryar da ku ba, bana yi muku nuni akan wani kasuwanci da zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi ba? Ma'ana Allah ta'ala yana shelan wani kasuwanci Wanda zai zanto cewa idan mun kulla wannan cinikayya da Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan zai tseratar da mu daga azaba mai raɗaɗi. Kamar mun ce da Allah, wannan wani kasuwanci ne? Sai Allah ta'ala ya ce:
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce tu'minuna billahi wa rasuli. Wannan kasuwanci shine ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sannan ku yi jihadi, ku yi jihadi da dukiyarku da kuma rayukanku. Ma'ana Allah ta'ala ya gaya mana abin da yake wannan kasuwancin. Na farko shine imani da Allah da kuma imani da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, sannan kuma da yin jihadi wajen ciyar da dukiya da kuma bayar da rai domin wannan addini. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Allah ya ce dhalikum khairul lakum, wannan shine yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun. To wannan na nuna mana mahimmancin da dukiya take da shi, domin gashi Allah ta'ala har yana ƙulla wani kasuwanci tsakaninsa da bayinsa, amma wajen kasuwancin shine to za a yi amfani da dukiya, za a yi kuma da rai. Shi yasa wani gurin ya ce inna Allah ashtara minal mu'minin.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون.
Allah ta'ala ya ce inna Allah ashtara minal mu'minin, lalle Allah ta'ala ya siya daga wajen muminai. Me ya siya daga gare su? Shine anfusahum wa amwalahum, ma'ana ya sayi rayukansu sannan ya sayi dukiyarsu. Dama ciniki shine canji, ka bayar da kuɗi a baka kadara, ko ka ba da kadara a baka kuɗi. To shine Allah ta'ala ya ce su za su bayar da dukiyarsu su muminai, su bayar da rayukansu, shi kuma Allah ta'ala zai ba su aljanna. Wannan kaga ya nuna mahimmancin da dukiya take da shi, wanda har Allah ta'ala na ƙulla cinikayya a kanta. Shi sa Allah ta'ala a wata ayar yake gaya mana cewa ba a daidaita wanda yake yin jihadi da ransa da dukiyarsa da kuma mutumin da ya zauna a gida baya zuwa cikin gidan wurin jihadi. Yace la yastawil qa'iduna.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Na'am.
فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة.
Na'am.
وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Allah ta'ala yake cewa la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Allah ta'ala yake cewa waɗanda suke zaune a cikin gida ba daidai suke da waɗanda suke yin jihadi da dukiyarsu da kuma rayukansu ba. Allah ta'ala ya ce a faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah ta'ala ya fifita mutanen da suke yin jihadi da dukiyarsu da kuma rayukansu akan wanda suka zauna ba sa yin wannan da darajoji. To wannan ya nuna mana wato mahimmancin da wannan dukiya take da shi a cikin addinin musulunci. Ma'ana duk inda addinin musulunci zai yi magana, to addinin musulunci yana haɗa rai da dukiya ya neme su a bayar da su a wajen addini don nuna kima da daraja ta wato wannan abin da wato don nuna kima da darajar ran da kuma dukiyar da ake neman mutum ya bayar da su domin ɗaga wannan addini. Shi isa za a ga wannan addini ba yadda za a iya ci gaba, wannan addinin ba yadda za a yi tutarsa ta filfila, wannan addini ba yadda za a yi ka gan shi a fili ana ganinsa yadda yake, sai ya zanto cewa muminai ba su yi wa addini rowa da dukiyarsu. Da haka za a ga kuma dukiya tana kamar wannan yake nuna cewa lallai dukiya tana da matuƙar mahimmanci, domin hatta daga kalmar Allah, hatta gudanar da al'amura na addini, za a ga cewa dukiya tana da matuƙar mahimmanci. Kai hatta idan ka duba rukunan musulunci guda biyar, lallai dukiya tana taka rawa a cikinsu, musamman in kai maganar sallah, kai maganar azumi, kai maganar zakka, kai maganar aikin hajji. Domin kaga ita sallah wacce ita ce za ka ga kamar babu kuɗi a cikinta, to addinin musulunci ya nuna za ka yi sallah da sutura.
Kaga sutura kuma dole za a siye ta da kuɗi ne. Sannan addinin Musulunci ya nuna ai jam'i a masallaci, shi kansa wannan masallacin ba da komai za a gina shi ba sai da kuɗi. Haka zakka tana buƙatar kuɗi, haka azumi, haka kuma sauran ayyuka dukkansu, wato aikin hajji wanda dama kowa talaka ma baya tunanin bari ya je in dai ba shi da kuɗi har sai ya tanadi wannan kuɗi. Ya ƴan uwa, dukiya tana da kima, dukiya tana da daraja a wannan addini namu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi isa Allah ta'ala yake kiran mu da mu ciyar da wannan dukiya ɗin. Dukiyar mu amfaninta a wajen mu shine mu ci daidai gwargwadon yadda shari'a ta ce, mu sa sutura yadda shari'a ta ce, mu gudanar da rayuwar mu, sauran kuma mu taimaka wa addinin Musulunci. Shi yasa za a ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi maganar infaki, aka yi maganar ciyarwa, sai suke zuwa suke tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai suwa za mu ciyar? Yas'alunaka madha yunfiqun.
يسألونك ماذا ينفقون.
Na'am.
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Na'am.
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ta'ala, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambayar ka wai me suwa za su ciyar ne, me za su ciyar, ga suwa za su ciyar? Allah ya ce falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Za ku ciyar da dukiyarku akan iyayenku, falil walidaini za ku ciyar akan danginku, sannan za ku ciyar da marayu, za ku ciyar da waɗanda ba su da shi, sannan za ku ciyar da waɗanda suke 'yan tafarki ne. Allah ta'ala ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, lalle Allah ta'ala yana sane da wannan abin, ba a buƙatar sai ka zo ka faɗa. Ma'ana in dai ka ciyar da dukiyarka ga wannan sashe da Allah ta'ala ya ce ka ciyar, to lalle za ka ga cewa lalle Allah ta'ala yana sane da abin da kake aikatawa. Ya uwa, idan mun kalli wannan aya, ayan nan ta lissafa a cikin mutanen da za a ciyar akwai alyatama, su ne marayu waɗanda ya zanto cewa iyayensu ko mahaifinsu ya rasu kafin su zama baligai. Allah ta'ala ya ce a ciyar da su. Shari'ar Musulunci ta kula da marayu yadda ya kamata. Shi sa za ga Alƙur'ani duk inda yake magana ciyarwa, duk inda Ƙur'ani yake magana dukiya, dukiyar fai'u ce ko dukiyar ganima, sai kaga Allah ta'ala ya ce a bawa marayu. Shi sa Allah ta'ala da yake bayani akan ganima sai ce wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم
Sai kuma wa? Ya isa. Ya isa. Kaga anan ma Allah ta'ala ce wanda za a ba Allah da manzan Allah, falillahi walir rasul walidil qurba, za a ba wa dangi, sai ce wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Kaga anan ma a harkar ganima ma Allah ta'ala ya lissafa da suwa, ya lissafa da marayu. Haka dukiyar fai'u, dukiyar da aka samu ba tare da an gwamza yaƙi ba, Allah ta'ala a ciki ya ce a bawa marayu, dan ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Kai la yakuna dulatan bainal
فلله وللرسول واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
To nan ma Allah ta'ala da yake magana akan fai'u ya ce a bawa Allah, a bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a bawa dangi, a bawa marayu, sannan a bawa miskinai, sannan a bawa wato waɗanda suke 'yan tafarki ne. Allah ta'ala ya ce abin da yasa aka ce a bayar haka, ya ce kai la yakuna dulatan bainal agniya minkum, dan kan wannan dukiyar ta zama kawai tana zagayawa ne a tsakanin mawadata daga cikinku. Ma'ana wannan dukiya da Allah ta'ala ya bayar ta fai'u, ita ma akwai rabo na marayu a ciki, lallai a ɗiba a ba marayu. In an yi wannan, to lallai an yi wa Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake so a yi. Shi yasa ayar da malamai suke kiranta ayatu huquqil ashra, Ayar da take magana akan mutanen da suke da haƙƙi akan ka guda bakwai, guda 10. To a ciki ma Allah ta'ala sai da ya lissafa da marayu, ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والجار ذي القربى.
Na'am. Stop, ya isa, ya isa. Kaga anan ma Allah ta'ala ya lissafa da marayu. Abin da nake faɗa, wannan bawan Allah da ya ɗauki dama, wato ya ɗauki wannan aiki na tallafawa marayu, aiki ne wanda ƙur'ani ya kula da shi sosai yadda ya kamata. Allah ta'ala ya ba marayu rabo a cikin ganima, ya ba su, suna da haƙƙi, ya ba su a cikin fai'u, ya ba su. Kai, idan kana son ka zama bawa mai nagarta, mai kirki, wanda Allah ta'ala ya yarda da shi, lalle daga cikin ayyukanka a samu bayar da dukiyarka ga marayu, dan ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Sai kuma me? Ya isa. A nan Allah ta'ala ya ce ba wai nagarta ba ne kawai ka kalli gabas kai sallah, amma mutumin da za a kira shi nagartacce mai aiki na ƙwarai shine man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da littafi, ya yi imani da manzanni. A ƙarshe dai Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi da wil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Ma'ana ya bayar da dukiyarsa akan yana son wannan dukiyar tasa, ya bayar da ita ga mutanen da suke miskinai, ya bayar ga mutanen da suke marayu, ya bayar da mutanen da suke 'yan tafarki. Ashe idan kana son ka zama bawa mai nagarta, to lallai ya zanto cewa akwai wannan a cikin ayyukanka. Kaga yanzu tambayar da zamu yi wa kanmu, da za a ga iyayenmu da kakanninmu, zai wahala ka zo gida ka rasa maraya. Za a ga idan wannan ya rasu, sai a ɗauko 'ya'yansa a riƙe masa, domin ba dan komai ba, a kai idan ka riƙe 'ya'yan wani, to kai kuma Allah ne zai riƙe ma naka. Amma mu a halin yanzu shaidan ya zo ya sa mana talauci, shaidan ya zo ya sa mana rashin fahimta. Kowa ba wanda ya sani sai ɗansa, ba wanda ya sani sai wanda yake nasa. Amma idan 'ya'yansa sun tsira, shi 'ya'yan kowa su lalace. Wannan sai ba mu fahimtar cewa lokacin da ka ɗauki ɗanka, ka ɗauki ɗawainiyar iliminsa, ka ɗauki ɗawainiyar tarbiyyarsa, ka ƙyale sauran 'ya'yan talakawa suna yawo a gari, to ɗanka zai je makaranta zai dawo. Idan ya dawo kuma zai zo ya wasa da 'ya'yan yara, su kuma za su lalata shi. Kaga sai ya zanto kai nakan bai tsira ba, kuma nasu ma bai tsira ba. Amma idan ka kula da ɗan wani, sai Allah ta'ala ya kula da ɗanka. Idan ka taimaki ɗan wani a matsayinsa na maraya, sai Allah ta'ala ya taimake ka. Shi isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim da Ibn Majah, hadisin da ya zo cikin Musnad na Imamu Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake kai kawo wajen yin taimako ga matan da aka mutu aka bari ko aka sake su zawarawa, da kuma waɗanda ba su da shi a cikin rayuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kamar yana mai yin jihadi ne a tafarkin Allah. Kaga wanda ba shi da shi, maraya zai iya shiga ciki. Ba laifi wa Allah ba Allah ta'ala ya karɓe masa iya mahaifi, ba laifi wa Allah ba Allah ta'ala ya ɗauke masa mahaifiyarsa. Allah ya yi haka ne don ya jarraba shi, ya kimanta shi. Shi sa za ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a maraya ya tashi. Dan ma kar ka ɗauka maraici kaskanci ne. Maraici ba kaskanci ba ne. Allah na barin marayu ne a cikin al'umma don ya zanto cewa a jarrabu wannan al'umma a ga za ta kula da haƙƙinsu domin ba iyayensu. Don duk wanda ya kula da maraya to yayi ne don Allah, domin baya kula da mahaifin wannan, ba yayi don mahaifin wannan yaron bane ya saka masa. Shi sa za ga hatta rayuwar ilimin ba ta ci gaba. Wata rana muna magana da wani professor, sai yake ce min ya zauna a wani guri na ilimi, ya ce abin da yake bashi mamaki, arna suna zuwa su bayar da scholarship ga arna 'yan uwansu irin wanda 'ya'yansu suka mutu, ana kai su ƙasashen waje su yi sakandare a can, su yi jami'a a can.
Ya ce amma abin da ya bashi mamaki, har ya bar nan gurin bai taɓa ganin wani musulmi ya kawo scholarship domin wani ɗan musulmi ya fita waje ya je ya karatu ba. Bai taɓa ganin musulmi ba. Ya ce arna ko ba zai iya lissafawa ba. Mu da Allah ta'ala ya ba mu dukiya, wannan dukiyar ya ce mu nemi aljanna da ita. Mu da Allah ta'ala ya ba mu dukiya a matsayin mukullin da za mu shiga aljanna da ita, amma sai ga mu mun zama marowata, mun zama ba ma yin komai, shi isa ba ma iya ci gaba a rayuwarmu. Kamar yadda malam ɗazu yake faɗa, sai ka ga malami mai yawo kudu da arewa, gabas da yamma, yana yada addini, amma ba shi da motar da zai hau. Amma shi a matsayinsa na Ahlus sunna ga mota 20, 30 a gidansa, wai shi yau ya hau wannan ya gayu da wannan, gobe ya gayu da wannan. To amma abin da za a gane, kullum za ka fita ɗaya za ka fita, sannan kuma za ka mutu, kuma Allah zai ma hisabi akan wannan dukiyar, domin baka yi abin da ya kamata ba, baka yi abin da ya kamata ba. Wani ma gani yake fa idan ya taimaka wa addinin musulunci, wani gani yake idan ya taimaka wa izala, ya taimaka wa da'awar izala, gani yake kamar ya taimaka wa shugaba Balalau, ko ya taimaka wa Kabiru Gombe, ko ya taimaka wa Malam Gero, ko ya taimaka wa malam wane da malam wane. Wanda kuma wallahi su suna yin wajibinsu. Shi isa kullum nake faɗa, ba mutumin da yake bayar da wajibin da Allah ya ɗora masa irin malami. Ba mai yin wannan, domin malamai abin da Allah ya ba su shine ilimi, ya ce su yaɗa, su ya ce su yaɗa wannan ilimin. Rana ita yau ɗin nan duk malamanmu suna ina? Suna Legas. Ba komai ne ya kai su ba sai nan su daga kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu daga cikin malamanmu ga Malam Abubakar Gero, kuma gashi a Katsina. Ya baro Legas ya zo Katsina, daga nan kuma zai yi wajen, saboda mai Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi, kuma gashi nan yana raba shi fili fili, gari gari, state state, ƙasa ƙasa, yana yada wannan ilimin. To kai dukiyarka ina take? Me kake yi da dukiyarka? Ina take? Wannan shine aldamar da Allah ta'ala ya baka. Dukiya Allah ta'ala ya baka, amma wani gani yake ma idan ya taimaki malamin sa ya samu damar yin da'awa, sai ma ya tafi yana mai gori. Bayan Allah ya ce menene? La tubdilu sarqatukum bil manni wal adha.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am, Allah ta'ala ce ya ku waɗanda kuka yi imani, sadaka in har kun bayar da ita, to kar ku ɓata ta da gori da kuma cutarwa. Shi isa za ka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala yana ba su aljanna tun suna duniya. Kai ka ɗauka a banza Allah ya ba su? Ba a banza Allah ya ba su ba. Allah ya ba su aljanna dan sun cancanci ya ba su aljanna. Ma'ana duk abin da Allah ya ce su yi suna yi. Yanzu in banda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye zai taimaka ma da miliyan 100, baya buƙatar ka gode, baya buƙatar ka saka mai a gaba? Haka Allah ya gaya mana yadda sahabban suke faɗa: inna ma nut'imukum liwajhillah.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Suka ce kadai mu muna ciyar da ku ne don Allah ya gani. La nuridu minkum jaza'a, ba ma neman sakamako daga gare ku, wala shukura, kuma ba ma neman ku gode. Amma wani yanzu yana baka naira 10,000, idan ya zo wucewa baka ɗan gaida shi ka ce a da lafiya, to sai fara yaɗa ka: wannan fa ni 10,000 fa na bashi, 10,000 na bashi ba, malamin mu ne shi yake karanta mana Bulugul Maram, amma ka gan shi nan 10,000 na bashi, kuma ba zai ce min a da lafiya ba. Shi da ya baka ilimi, ya karantar da kai Qur'ani, ya karantar da kai sunna, ya taɓa ma gori? Shi godiya yake, fata yake Allah ya sa ya zamto ya yi dan shi, Allah ya bashi lada. Kai mai isa da ka bayar da dukiyarka, baka tunanin ka bayar dan Allah, Allah ya baka lada? Wallahi yan uwa mu sani, ko ka yi aiki, matuƙar baka yi shi akan ka'idar da Allah ta'ala ke so ba, Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Aiki baya zama aiki sai ya dace an yi shi dan Allah, ya dace da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar a matsayin aiki. Ya yan uwa, taimakawa maraya yana da kima, yana da daraja. Shi isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa ni da wanda yake kula da maraya kamar haka muke da shi a aljanna. Ni da wanda ya ɗauki nauyin maraya, yake kula da maraya, kamar haka muke da shi a aljanna. Aka samu hadisi cikin riwayar Bukhari da Muslim. Wata rana Aisha Wata mata ta zo da wasu 'yan mata wajenta. Imam Bukhari cikin littafin Al'adabul Mufrad ya kawo babin, yana magana, ya ce babin da ke magana akan mutumin da ya riƙe maraya nasa, nasa ma da ya haifa, aka mutu aka ban masa, to ga falala. Matar ta zo, Aisha ta bata dabino guda ɗaya, sai ta tsaga wannan dabinon ta ba ɗaya yarinyar, ta ba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, Aisha ta mai bayani, ya ce duk wanda ya jibinci irin wa'annan yara to za su kasance mai sitira daga shiga wutar jahannama. Kaga wannan ya nuna yana da kima, kuma wato kula da maraya yana da kima, yana da kuma daraja. Shi sa aka rawaito Abdullahi dan Mas'ud ko da yaushe idan zai ci abinci ma za ka ga abokan cin abincinsa ko wanda suke kewaye da shi marayu ne. Amma mu yanzu idan yanzu sai kaninka, lalacewar mu da ta kai lalacewa fa, kaninka sai ya mutu ya bar 'ya'yansa, amma a rasa yadda za a yi a ɗauki nauyin wannan yaran. Ya ɗauki nauyin 'ya'yansa, ya ƙaro amarya tana haihuwa, duk ya haɗa 'ya'yan yana riƙewa, amma ba zai iya riƙe ɗan ƙaninsa ba, ba zai iya riƙe ɗan wansa ba, balle ya riƙe ɗan abokinsa na da'awa. Wannan ba zai yiwu ba. Za ka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi, ka kalli auren Annabi sallallahu alaihi gaba ɗaya, gaba ɗaya auren da Annabi sallallahu alaihi akwai maslaha a ciki ta ci gaban da'awa, taimako ne a cikin auren Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu duk wanda zai aura ba zai kalli wannan an mutu an batta da yara guda biyu ko guda uku, mahaifin yaran nan a kan mumbari yake hawa ya wa'azi, ya faɗi addini, ya karanta a masallaci, ya aure ta domin ya riƙe mai wannan yaran, ba wanda zai wannan. Idan haka ya aure ta wata jaja-jaja ce, doguwa doguwa, fara fara, mai gashi har baya, sai ce ai lallai za a taimaki addini, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awun. A nan ne taimako taimakekeniya ta zo. Amma idan ta zanto cewa wata gata nan dai ash'as akbara, gata ga yadda take, to daga nan kuma zai fara, wallahi ka san yanzu Najeriya ana cikin talauci, kuma wannan abin ai ba zai yi ba, kuma ka san ni yanzu dan boko ne, matata ɗaya, kaza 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 kaza, duk sai ya kawo wani excuses, wani flimsy excuse wanda ba shi da kima, ba shi da wani abin nan a ciki. Ya yan uwa, kamar yadda malam ya faɗa, wallahi sunna ba da'awa ba ce. Wani mawaƙi na cewa kullum yadda i waslan bi Laila wa Laila la taqirru lahum bi dhaka. Kowa sai zo ya ce Laila fa ni take ji da ni, ni take ji da ni, amma ita Lailan bata ce tana son kowa ko ɗaya daga cikin su ba. Abin da nake so na ce mana shine, da'awar cewa kai Ahlus sunna ne, da'awar cewa kai Ahlus sunna ne bata isa kadai ba, sai idan an haɗa sunna ɗin da aiki irin na sunna. Duk abin da sunna ta faɗa ya zanto muna kwatanta aikata wannan. Yanzu ku dubi sharrin da 'yan Shi'a suke mana. 'Yan Shi'a yanzu suka gama raya an rasa yadda za a yi, sai su ɗauke shi, su ringa ba shi abinci, su sa shi a makaranta. Kaga wannan in ya taso dole ya taso da mummuna aƙida ta 'yan Shi'a. Haka suke, sai su ce kowa ya ɗauki maraya ƙwaya, wato almajiri guda ɗaya. Suna yin wannan a garin Kano. Kowa ya ɗauki almajiri ƙwaya ɗaya ya ringa kula da rayuwarsa a gidansa, yana masa ɗinki, yana ba shi abinci, don idan ya zanto cewa daga ƙarshe bayan ya girma sai ya zama mai, sai ya zama ɗan Shi'a. Amma mu Ahlus sunna ba ma irin waɗannan abubuwan. Me yasa? Me yasa mu Ahlus sunna ba ma wannan? Bari ne muku tambaya. Dan Allah, kun yadda sunna gaskiya ce? Duk wanda yadda sunna gaskiya ce, ce Allahu akbar. To in dai har mun yadda sunna gaskiya ce, in dai wannan kabbarar da gaske ta fito ba yaudara ba ce, to lalle duk abin da aka gaya mana na addinin nan wallahi mu ringa yin shi, wallahi mu ringa yin shi in dai gaskiya muke yi. Amma in ba da gaske muke ba, wallahi tallahi Allah zai tafiyar da mu ya kawo waɗansu wanda za su yi wannan addinin, kuma Allah ba zai gode mana ba. Amma matuƙar mun yadda wannan sunna gaskiya ce, lallai dukiyanmu ta zanto dukiya ce ta ɗaga wannan sunna, dukiyanmu ta zanto cewa dukiya ce ta yin ibadu na wannan sunna. Duk abin da aka gaya mana, ka dubi iyayenmu a da, zai wahala ka je gida ka rasa maraya. Amma mu me yasa yanzu gidanmu ba a samun marayu? Kuna nufin ba a mutuwa ne? Kuna nufin ba a barin marayu ne? Ko dai mu ne muka lalace, muka tambaɗe, ba ma neman Allah ta'ala ya yadda da mu, balle mu aiki irin wanda zai yadda da mu? Yan uwa, me yasa muke irin wannan hali? To mu sani Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da mu aljanna, amma da sharaɗi Sharaɗi idan mun yi aiki da wannan addinin kamar yadda Annabi sallallahu ya koya mana. Irin wa'annan.